Ku da zuwa, malamai. Idan wannan shine karo na farko na gani na, sannu da zuwa tashata. Sunana Sadiya Abubakar, ni malama ce a yanar gizo. Na zo na faɗa muku ne abubuwan da malamai za su yi don samun ɗan kuɗi ta yanar gizo. Wannan abun ba ɓoyayya ba ce, ba sabuwa ba ce, kowa ya san cewa ana biyan malamai ƙarancin albashi, barin ma a Najeriyanmu. Mu malamai mu ne fa masu tarairayan 'ya'yan mutane, mu gina su don gobe. Tarbiyyar yaran mutane, tarbiyyar 'ya'yanmu, tarbiyyar gwamnoni na gobe, tarbiyyar likitoci da koma me za ka yi tunani, duk a gun malami yake. Amma kuma me ke faruwa daga baya? Sai a bar mu da ƙarancin albashi da kayan aiki da dai sauransu. Babu ma mai kula da mu. Kai, wannan abun dai da ban haushi, ba daɗi. To me yake faruwa bayan mun kwaso gajiyan aiki? Ba mu ma ganin amfanin yin aikin, ba mu ma ganin sakamakon aikin da muke yi. Sai baƙin ciki ya ishe mu. A haka kuma muke ci gaba da rayuwanmu ba tare da lura cewa akwai wani abun da za mu iya yi ba. Akwai wani gurin da za mu juya ko wani aikin da za mu juya kansa don mu samu abin da za mu amfana da shi ba. Sai muke ji a haka za mu gama, haka za mu ci gaba da rayuwanmu, kuma wannan bai kamata a ce ta zama haka ba. Wani abu ma mai ban haushi shine idan aka yi hutun nan fa, na san kun gane abin da nake so na faɗa. Idan aka yi hutun nan fa, babu mai biyan mu albashi, a haka muke komawa gida mu zauna, a haka muke rayuwanmu. Ai wannan hutun koronan ma shine ma the best example da zan iya badawa. Mun ga yadda muka kasance, yadda muka koma gida muka zauna, babu aiki, babu kuɗin nan, sai dai fa yanda Allah ya yi. To haka za mu ci gaba da rayuwanmu? A'a, ba haka za mu ci gaba ba. Akwai mafita. Ba haka za mu zauna ba tare da wannan ɗan albashin da ake ba mu ba. Alhamdulillah, amma fa ai mun san halin da muke ciki. Akwai mafita. Ya kamata, to menene wannan mafitan? Menene shi? Abin da zan gaya mana mu malamai shine ya kamata mu fara ganewa cewa ilimin fasaha ta kawo mana hanyoyi da dama, ta buɗe mana different ways da za mu iya samun kuɗi ta yanar gizo. To, muka ma riƙe wayanmu ma muka siya data kake kallo na, ai ka san akwai hanya. Tun da har za ka iya saka data sannan kuma ka hau YouTube kana kallo, to me kake jira? Ai hanya ta samu. Kuma ba hanyoyin nan ba, not only the opportunities, za mu iya taimaka ma malamai kamar mu ta hanyar siyar da rubutun da muka yi da muke koyar da yara a makarantun nan. Sannan da su lesson plan da muke yi, za mu iya siyar da su a ta yanar gizo mu samu kuɗi. Da haka fa muke gani ɗan aikin nan da ka fara ta yanar gizo kake cewa ɗan aiki ne, sai ka gan ta zama babban abu. Kai ma ka zama fa mai makaranta na kanka. Ba ginanne ba, amma kana da makarantanka, mutane za su zo, za su buƙaci abin da kake koyarwa, kuma za ka samu kuɗinka dumus a hannu. Na san fa mun fara tunani, to ta ya wannan abin za ta yi ta kasance? Na san mun fara tunani. Kwantar da hankalinku, wannan abu mai sauƙi ne. Eh, mai sauƙi ne sosai. Abubuwan da mu malamai ya kamata mu yi saboda mu ringa samun kuɗi ta yanar gizo, na farko shine ka yadda cewa wannan aikin za ka yi ta. Wannan abun kana so ka yi, abin da yake faranta maka rai ne. Eh, ni koyarwa ina son ta sosai, kai ma kana son ta sosai. To, ka sa wannan abun a ranka, ka ce gashi nan zan yi shi, zan yi ta kuma za ta yiwu. Idan ka sa a ranka za ta yiwu, za ta yiwu bi iznillahi. Abu na biyu da mu malamai za mu yi shine mu samu social media accounts, su Facebook, su Twitter, Instagram har da YouTube. Idan ba mu da shi, mu yi creating, muna buƙatan su.
Daga nan shine za mu fitar da abin da muke da sha'awan yi, abin da muke koyarwa, mu nuna ma mutane, mu nuna ma duniya, mu ce ga abin da muke yi. Za mu nuna musu cewa i mun kware a wannan abin da muke yi. Abu na uku shine kai ƙoƙari abin nan da kake koyarwa, ka koya ma mutane shi, ka fara da koya ma mutane shi a kyauta. Yes, kakka ce, "A ba biya na za a yi ba, aikin banza nake." I'i, ba aikin banza ba ne. Ka koya ma mutane shi a kyauta, ko ɗan post ɗin nan ne ka ɗaura a Facebook, ɗan Twitter, Instagram, ka ɗaura a kyauta da za su koya. A haka za ka gan al'umma, kowa, mutane sun san ka, sun san da abin da kake. Kakka ce, "A'a, ba zan fitar ba, a idan na fitar kuma a kyauta, wa zai zo ya ba da kuɗi ya nema ya biya ni na sato ni, ta yaya ma zan samu kuɗin?" Za ka samu a sannu a sannu, za ka je a sannu, za ka fara abunka kuma za a dace in Allah ya yarda. Na san cewa da farko akwai tsoro. Na san da farko akwai tsoro, kuma za mu ringa ganin abun kamar ba mai yiwuwa ba ne. Kamar abubuwan ma sun yi yawa, ba zai yiwu ba, hanya zan iya zan kai? Malam, malama, za ka kai in Allah ya yarda. A hankali za ka kai, kuma a sannu ɗaya bayan ɗaya za ka ga an dace. Da fatan kun amfana da wannan bidiyon. Za na tsaya a nan. Idan kuna da tambayoyi ko kuna da wani abin da kuke buƙata na yi bidiyo a kai, put it down in the comment section. Kuma don't forget to subscribe, like and comment, share, saboda za ta amfanar da malamai da yawa. Idan kuka yi sharing da kuka yi commenting, malamai da dama za su ci karo da bidiyon nan kuma za ta amfane su. Sai an jima.